Man City za ta sayo ɗan wasa wato Nunes, sannan kuma Pepe ka iya koma ƙasar Saudiya. Manchester United na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiyar nan na ƙasar Portugal wato Matheus Nunes mai shekaru 24 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves. Ba lallai ba ne Wolves ba Nunes ya bar club ɗin a daidai lokacin da aka kusa rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa. Sai dai idan City ta zuba mahukuntansa kuɗi domin sayan ɗan wasan. City inda ta koma zuwacin ɗan wasan tsakiyar na Crystal Palace na Ingila wato Eberechi Eze mai shekaru 25. Bayan ta janye daga zuwacin ɗan wasan na Brazil mai takale da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham wato Lucas Paqueta mai shekaru 25. Fluminense ba za ta sayar da ɗan wasan tsakiyar nan nata na Brazil ba wato Andre a wannan kakar, duk da sha'awar ɗan wasan da Liverpool take mai shekaru 23. Bayan Liverpool kuma akwai West Ham da kuma Sporting Lisbon da suke sha'awar ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ɗan wasan gaban nan nata na Ivory Coast wato Nicolas Pepe mai shekaru 28 sun fara tattaunawa akan yunkurin tafiyarsa zuwa ƙasar Saudiya bayan yayi watsi da damar koma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Besiktas. Chelsea ya ta buƙaci ɗan wasan gaban nan nata na Belgium wato Romelu Lukaku mai shekaru 30 ya amince da wani tayin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudiya idan ya kasa cimma matsaya da wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a Turai. Juventus na son ta biya Chelsea fam miliyan 35 akan ɗan wasa Lukaku, amma kuma kulab ɗin na Italiya ya dogara ne da kuɗin da za su samu da ya kai fam miliyan 50 daga cinikin ɗan wasan nan na Serbia wato Dusan Vlahovic mai shekaru 23 kafin su iya kawo kuɗin. Ta janye daga zaucin dan wasan gaban da na Faransa wato Hugo Lloris mai shekaru 36 da ke takale da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. West Ham na ci gaba da tattaunawa da Ajax akan yarjejeniyar ɗauko ɗan wasan tsakiyar nan na Ghana wato Muhammad Kudus mai shekaru 23 bayan ciniki ya gaza kayawa a tayi na biyu da suka yi. Kulab ɗin West Ham ya kuma fara tattaunawa da Sevilla akan ɗaukar ɗan wasan tsakiyar nan na Morocco wato Yusuf El Nasiri mai shekaru 26. Brentford ta ki ƙari akan tayin da ta yi wa ɗan wasan gefen nan na Fiorentina wato Nicolo Gonzalez, sai da club ɗin na Serie A har ɗan wasan mai shekaru 21 na ƙasar Sipaniya babu mai sha'awar daidaitawa da ƙungiyar. Sheffield United ta kusa kammala cinikin fam miliyan 18.5 domin ɗauko ɗan wasan gaban nan mai kai hari na Aston Villa wato Cameron Archer mai shekaru 21. Tottenham sun yi watsi da yunkurin Barcelona ɗaukan ɗan wasan tsakiyar nan mai kai hari ɗan ƙasar Argentina wato Giovanni Lo Celso mai shekaru 27 a matsayin aro. Hamshakin ejen ɗin ɗan wasan nan wato Jorge Mendes zai isa Barcelona ga alama domin kammala cinikin ɗaukan ɗan wasan nan na baya na ƙasar Portugal mai shekaru 29 wato Joao Cancelo da kulab ɗin Man City. Burnley da Granada dukansu suna rawar jiki domin cimma yarjejeniyar ɗauko ɗan wasan nan na baya na Manchester United na ƙasar Sipaniya wato Alvaro Fernandez mai shekaru 20. Everton ta shiga giga ga tattauna da suke da Southampton game da cinikin ɗan wasan nan na gaba na Scotland wato Che Adams mai shekaru 27. Amma dai ba za su ci gaba da yunƙurin sayan ɗan wasan gaban na club ɗin Troyes ba ɗan ƙasar Guinea wato Mama Balde mai shekaru 27.